أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana fatan alkhairan Allah masu yawa. Ina yi mana addu'a Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan ina yi mana sallama wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a cikin ƙawataccen addinin mu na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri a cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, wato Hanyar Sanin Allah Azza wa Jal. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri zai yi iya bakin ƙoƙari wajen sadar da mutane hanyar da za su san Allah subhanahu wa ta'ala a hikimance. Allah subhanahu wa ta'ala yi mana muwafaƙa da dacensa, ya taimake mu, ya sa ya zame mana hanyar da za mu san shi, mu so shi, mu bi shi, mu girmama shi, mu martaba shi, mu ji tsoronsa ta hanyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya koyar da mu. Amin. To kamar yadda ya gabata, shirin da ya gabata mun ji cewar imani baya kasancewa, ma'ana mutum baya zama mai imani, haihata haihata. Imani dai na gaske shine imanin da mutum idan yana da shi yake samun nutsuwa a cikin zuciyarsa, nutsuwar da kuɗi baya ba da ita, maƙami baya ba da ita, takardar karatu ba ta ba da ita. Wato nutsuwa ce wadda Allah subhanahu wata'ala yake kyautatta ga masu imani. To irin wannan imanin, imanin da yake janyo wa mutum Allah ya so shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya so shi, sannan dukkanin bayan Allah subhanahu wata'ala su dinga sansa, irin wannan imanin. Imanin da yake janyo wa mutum idan zai mutu ya ga tagomashi da alkhairin Allah subhanahu wata'ala na bisharar mala'iku, sannan bayan ya mutu kuma idan aka zo binne shi a kabari aka binne shi ya ga tagomashi na alkhairin Allah subhanahu wata'ala na ni'ima. Haka bayan ya gama kwanciyar kabari kuma idan ya tashi ya ga tagomashi na taraya, wato na tarbar mala'iku da za su tarbe shi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya alkawari. Sannan bayan wannan kuma Allah ya ije masa, ya ɗauke masa nauyi na fitinar ranar kiyama, na wahalar ranar kiyama. Daga ƙarshe kuma Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi, ya sa shi a cikin aljanna. Irin wannan imanin Allah subhanahu wata'ala ya arzurta ni da shi, ya arzurta ku da shi. Allah ya taimake mu. To irin wannan imanin, yan uwa, baya samuwa, kar ma mutum ya taɓa tunanin yana da shi ko ya same shi, sai ta hanyar ya san Allah subhanahu wata'ala. Wato sai ya san wanda ya yi imani da shi. Ta yaya za a ce mutum ya yi imani da abin da bai sani ba? Imani ma'ana gazgatawa, gazgatawa, gazgata Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu zo nan gaba a bayani dalla-dalla. Da haka irin wannan imanin baya samuwa sai mutum ya san wanda ya yi imani da shi, wato shine Allahu azza wa jal. Shi kuma sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kuka ji a baya, dole sai ta hanyar sanin ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum sai ya san ayyukan Allah, ma'ana ya yi duba da idan basira ga ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, ya duba ya yi nazarin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ayyukansa, ma'ana ya halicci halittarsa, sannan kuma ya duba ya ga yadda yake aiwatar da su, wato a ban ƙasa yadda suke aiwatuwa, subhanallah.
Tare da fahimtar maganganun Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani, ta hanyar tadabbur, wato zurfafa tunani. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, mutum ya zurfafa tunani, ya yi tsayi, ya yi amfani da hankalinsa wajen fahimtar me Allah ya ke so ya faɗa da kuma zurfafa tunani akan wannan magana. To ta wannan hanya ce mutum yake sanin Allah subhanahu wa ta'ala, shine sai zama yana da imani. Irin wannan sanin, kamar yadda na faɗa a baya, shine sani na so, shine sani na so, ma'ana son wasan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai janyo maka, ya gadar maka, ya wajabta maka san Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya sa ka ka girmama Allah, ka girmama umarninsa, ka girmama abin da ya hana ka, ka nisance shi, sannan kuma ya janyo maka martaba Allah subhanahu wa ta'ala. To na san akwai masu sauraro wanda za su ce, to yaya mutum zai dinga duba ga ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala? Wace hanya zai bi ya dinga yin irin wannan duba? Sannan kuma wace hanya zai bi ya dinga tadabbur idan yana karanta Alƙur'ani ko yana sauraron Alƙur'ani? Saboda ya dinga haɗa maganar Allah da ayyukansa, yanda maganar Allah subhanahu wa ta'ala za ta dinga gazgata ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ido yake gani, wanda duk irin ƙaryata ido, duk irin ƙaryar ido, in dai har ya buɗe to zai ga ayyukan Allah barjak a ban ƙasa a duniya. To amsar wannan tambayar, 'yan uwa, bari mu ɗauki ɗaya daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ɗaya daga cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga aiki, ɗaya daga cikin ayyukan Allah waɗanda ba su da iyaka, shi ya san iyakar ayyukansa. Idan aka ce aiki, za mu ɗauka kamar misali halitta, ɗaya daga cikin halittar Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi. Bari mu ɗauki rana. Rana tana daga cikin ɗaya daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ma'ana ya halitta. Idan muka yi duba ga rana, halitta ɗaya daga cikin halittai marasa adadi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun riga mun sani a yaushe muna tare da ita, a yaushe muna ganin ta, ma'ana a kullum muna ganin rana, a kullum muna tare da ita. Idan muka duba muka ga yanayin halittar rana, subhanallah, muka duba muka gani irin kamar binciken ilimi yanda ya bamu cewar irin girman da rana take da shi. Saboda a binciken ilimi, kamar ɓangaren scientist haka musulmai, a binciken da suka yi, rana tana da girma, girman da ya kai ya ninka duniyar da muke ciki ninki ɗaya bayan ɗaya har ninki so miliyan guda ɗaya, miliyan 1. Wasu kuma scientist ɗin haka, kamar western scientist haka, waɗannan na musulmai namu kenan, wasu irin akwai waɗanda suka yi bincike akan cewar irin rana ta ninka duniya, wasu su ce ninki bayan ninki, kamar ɗaya bayan ɗaya so 300. Kuma su wasu kuma daga cikin haka mutanen namu, wasu wanda akwai wanda suka yi binciken cewar akwai waɗanda subhanallah, rana ta ninka duniya ninki 330. To ko ma me, ko so ɗaya rana ta ninka duniya, ko ma rana daidai da duniya take, girmanta ya isa. Abin da za mu yi nazari shine, kowannen mu masu sauraro, mu duba mu ga irin girman da unguwoyinmu suke da shi. Kowa ya duba unguwarsa, girman da take da shi. Idan ya duba unguwarsa yadda take da girma, to kuma sai ya duba local government ɗin da yake ciki, ya girman sa yake. Daga nan sai tunaninsa ya tafi state ɗin da yake ciki, ya girman sa yake. Daga nan sai ya duba ƙasar da yake ciki, country ɗin da yake ciki, ya girman ta take. Daga nan sai ya duba a wani continent yake. Yanzu ko a ce a misali a ce a irin kamar continent na Africa, ƙasashe nawa ne suka ƙunshi continent ɗin Africa? Daga nan kuma sai mu tunani mu ga continents nawa ne a cikin duniya, sannan kuma kowane continent ƙasashe nawa ne a cikinsa. To idan muka duba dukkanin ƙasashen duniya, mu duba mu ga tazarar da take nisan daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa.
Dukkanin faɗin ƙasashen nan da suke cikin duniya, idan muka duba yadda binciken ilimi ya kama, ma'ana ya faɗa, faɗin tekuna ya bi faɗin dandaryar ƙasar da muke rayuwa a kai. Ma'ana tekuna a duniya sun fi faɗi, saboda 71% na duniya gaba ɗaya ruwa ne. Da haka halittun cikin ruwa sun fi halittun kan tudu ma'ana yawa. Dukkanin wannan ƙasashen da continents ɗin da muke da shi da nisan nan da tazara da faɗi gaba ɗaya 29% ne na duniya. To saboda haka abin da nake so mu lura da shi shine faɗin da duniya take da shi da girma, amma dukkanin faɗinta da girma rana ta ninka ta ɗaya bayan ɗaya har sau miliyan guda ɗaya. Wallahu alam, za ta iya ma kasancewa sama da haka, tunda Allah subhanahu wataala shi ya halittarsa. Kuma halittu na sama halittu ne wanda Allah subhanahu wataala ya nuna ƙudurarsa, suke tafiya da hikimominsa, ƙudura ta gaske Allah subhanahu wataala ya nuna ƙudurarsa. To don haka sanin wannan, ‘yan uwa, kun ga me zai jawo mana, me zai janyo wa zuciya? Duk wanda ya san wannan ya san cewar girma ɗinnan na rana ɗaya ne daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala, wannan zai janyo wa mutum girmama Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarsa. Ya san Allah ba abin wasa ba ne. Ɗaya daga cikin halittarsa wanda akwai halittun da suka fita take da wannan girman bayan abubuwan da suke tattare da ita da buwayarsa da take tattare da rana, to mutum zai ga girman Allah subhanahu wata'ala, zai nisanci saɓon shi. Sannan idan muka koma kuma amfanunnukan da Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshe a cikin rana da ayyukan da take yi, za mu ga cewar hasken rana shine jigon tafarkin rayuwar dukkanin abin halitta a ban ƙasa. Dukkani mutane da tsirrai da kowa da kowa, dukkan abin halitta a ban ƙasa, hasken rana shine jigon da yake tafiyar da rayuwarsu. To idan muka duba muka gani abinda Allah subhanahu wata'ala ya ƙunshe a cikin rana, abinda binciken ilimi ya irin ya bayyana cewar aka samu rana ta ƙunshi amfanukan da suke cikin rana, rana ta ƙunshi hydrogen, helium, ga oxygen a ciki, carbon, nitrogen, silicon, magnesium, ga neon, ga iron, ga sulfur. Duka a cikin waɗannan abubuwan fa'idojinmu ne, alkhairai ne na Allah subhanahu wata'ala, wanda da su Allah subhanahu wata'ala ke inganta rayuwarmu, yake kare rayuwarmu, yanda ba abin da zai cutar da mu, muke zaune lafiya, muke ci gaba da rayuwa. Idan mutum ya dubi wannan da idon basira da hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa da shi a matsayinsa na ɗan adam, to me zai janyo masa? Zai janyo masa san Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi mana wannan alkhairin ba tare da mun bashi komai ba. To wannan kenan, mutum ya duba aikin Allah, wannan a taƙaice kenan. Wannan mutum ya duba aikin Allah da abin da idonsa yake gane mashi. To idan kuma mutum ya koma cikin Alƙur'ani, abin da mutum zai karanta, zai ga faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba, Allah yana maganar rana rana. Kuma abin da zai burge mu ya ƙara ƙara mana imani da mahaliccin mu Allah subhanahu wata'ala shine a duk lokaci, mafiya lokacin da idan Allah subhanahu wata'ala zai ambaci rana, zai ce sahara, zai amfani da kalmar sahara. Kalmar sahara, kalmar horewa. Za mu ji Allah na cewa ya hore mana, ya hore mana. Wato abin da ba sa'anka ba ne, amma sai aka hore maka shi ka amfana da shi. Ba sa'an mu bace rana. Idan muka tafi ga maganar zafin rana, kowa sai ya kama kunnen ya tsuguna. Wato rana ba sa'a, amma sai Allah ya hore, sai ya yassare mana. Kamar abin da Allah subhanahu wataala ke cewa cikin suratul Ra'd aya ta 2, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yana faɗa mana cewa Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh. Sai ya ce wa sakhara ash-shamsa wal qamar. Wato ya ce ya kuma hore muku rana da wata. Horewa ce. Da haka za mu duba mu gani, subhanallahi, dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi a rayuwar ɗan adam, ma'ana a duniya, za mu ga komai bi husban, komai a tsare yake, komai a tsare yake. Za mu ga zafin rana daidai da amfanin mu aka hore mana shi.
Abin da zai amfanar da mu, ba abin da zai cutar da mu ba. Idan da subhanallah muna nan tafi, wato iya abin da zai amfanar da mu aka hore mana na zafin rana, haka ayyukanta ma iya abin da zai amfanar da mu aka hore mana na rana. To subhanallahi, dukkanin wannan yana ƙarƙashin rahmar mahaliccinmu Allah azza wa jal. Dukkan wannan yana ƙarƙashin rahmar mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba muka gani, yana daga cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nesantar da mu daga rana, ya nesantar da duniyarmu daga rana. Nesantarwa ba ƙarama ba. Binciken ilimi ya nuna wato nisan duniyarmu, tsakanin nisan duniyarmu da rana kilomita miliyan 1 ne da 500. Kun ga nisan ba ƙarami ba ne, tazarar ba ƙarama ba ce. Rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan binciken ilimi ya nuna cewar da za a matso da rana daga inda take, wato a matso da ita, to da babu wani mai rai a doron ƙasa da zai tsira, kowa sai ya mutu. Da kuma za a matsar da ita daga inda take, ma'ana ta matsa da a matsar da ita daga inda take, da kuma duk wanda yake doron ƙasa da ya san dare, saboda babu wannan ɗumin da muke rayuwa muke amfanuwa da shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratul Rahman aya ta 5, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wash-shamsu wal qamar bi husban. Wato yake cewa rana da wata a tsare, ma'ana a tsare suke tafiya, komai a tsare yake tafiya, komai a tsare suke tafiya. Fa subhana rabbi. To saboda haka wannan me zai janyo wa mutum? Zai janyo wa mutum tsoron Allah, khashiyatullah. Allah subhanahu wata'ala yana da halittun da zai iya azabta ɗan adam, zai azabta duniya da su ba tare da sai sun mutu ba. Amma Allah subhanahu wata'ala baya yi mana haka. Rahama yake mana, tausayin mu yake yi, ni'imomi yake ba mu daban-daban, saboda har mu gane kafin mu haɗu da shi, mu gane mu koma gare shi, dan Allah subhanahu wata'ala ya karrama mu a duniya da lahira. To idan masu sauraro suka fahimci wannan abin, za su gane cewar a nan ma, a nan wato mutum zai gane alaƙar halittun Allah waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasai, zai ga cewar alaƙa ɗaya ce. Rana tana sama, amma waɗanda take amfanarwa suna ƙasa. Wannan zai nuna mana cewar mahaliccinmu guda ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. To subhanallah, da haka ‘yan uwa, a duk lokacin da kuka ga ibada ta gaske, wato kuka ga ibada ta bayyana ga mutum ta gaske, abin da ya janyo ta san Allah subhanahu wa ta'ala. Dan a duk lokacin da mutum yake son Allah subhanahu wa ta'ala, to zai fifita dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so akan wanda yake so. Da haka ba za ka same shi Allah ya umarce shi ya ce kai kaza ya fifita abinsa a kai ba. Shi dai ɗan adam ne zai iya kuskure, amma kuma ba zai yiwu ya fifita abin da yake so akan na Allah ba, saboda san Allah ya rinjaye cikin zuciyarsa. Saboda me? Abin da ya janyo san Allah subhanahu wa ta'ala imani da shi. Me yake janyo imani da Allah subhanahu wa ta'ala? Sanin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu. ‘Yan uwa masu sauraro, a nan insha Allah zan tsaya, sai wani sati insha Allah za mu ci gaba da wannan shiri na hanyar sanin Allah. Masu tambayoyi za ku iya bujiro da tambayoyinku, za ku iya aiko tambayoyinku insha Allah a cikin wannan shiri zan iya amsa muku tambayoyi da izinin Allah. Saboda haka abin da nake fata, ku kasance da wannan tasha a kowane lokaci, ku yi subscribing, ku faɗa wasu daga cikin 'yan uwa. Wannan muhimmin topic ne wanda ya kamata kowannenmu, wannan shine asalin abin da ake so mutum ya sani. Duk wani abu da mutum ya sani a duniyar shi a matsayin jahili yake, wannan abin ake so mutum ya sani. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa annal abda law Arafa kulla shay wa lam ya'rif rabba fa ka'annama lam ya'rif shay'an. Wato da a ce bawa zai san komai, duk abin da ka ɗauko masa kafin kai magana ya ƙare abin duniya, maybe yana da first degree, second degree, third degree, oho, ko ma ya yi degree guda nawa a wani courses, bai duk ma abin da ya sani a duniya, har idan bai san mahaliccinsa ba, fa ka annama lam ya'rif shay'an, kamar bai san komai bane. Da haka yan uwa, mu kasance da wannan tasha. Fatan alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake mana niyyar mu. Allah ya sa duk abin da zamu yi saboda shi, mana tsari da shaitan. Allahumma inna na'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa batan. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.